Maganar shugaban ƙasar Nijar General Abdurrahman Tchiani ta zama gaskiya na kan cewa Najeriya tana ma Nijar zagon ƙasa. A ranar Alhamis da maraice, dakarun ƙasar Nijar masu laƙabi da FDS sun kama wasu daga cikin sojoji na ƙasar America wanda suka shigo daga cikin arewacin Najeriya suka shigo cikin ƙasar Nijar, wanda suke ƙoƙarin kawo wani hari a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai dai jami'an tsaro na Nijar FDS sun kama su, inda suka gudanar da bincike na musamman cikin gaugawa a kansu, inda suka gano kan cewa dukansu 'yan ƙasar America ne. Sojoji ne na cikin ƙasar America, inda suka yi ma kansu rejista da cewa wai 'yan ƙasar sojojin America ne wanda suke yaƙi, sojojin America ne da na Italy da biyu na Australia wanda suke yaƙi arewacin Najeriya domin kawo ƙarshen ta'addanci a cikin ƙasar Najeriya. Sai dai kuma an kama su tsamo-tsamo a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda da aka gudanar da bincike an gano dukkansu cewa 'yan ƙasar America ne, inda daga cikin arewacin Najeriya suka shigo cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wannan dai magana ce wadda shugaban ƙasar Nijar General Abdurrahman Tchiani ya yi a cikin satin da ya gabata akan cewa akwai sojojin America da France a cikin ƙasar Nijar, kuma ko da yaushe dare da rana suna neman hanyar da za su shigo cikin ƙasar Nijar ne domin tayar da hargitsi da tarzoma a cikin ƙasar ta Nijar. Kawai suna neman dama ne wadda za su yi hakan, sai dai jami'an tsaro sun hana su wannan damar. Magana ta gaskiya, wannan magana ta shugaban ƙasa magana ce abin dubawa, inda kun ga kafin hakan ta faru, shi shugaban ƙasar na Nijar Brigadier General Abdurrahman Tchiani ya yi magana akan cewa hakan, sai kuma gashi a kwana a tashi cikin ƙanƙanin lokaci bayan maganar da ya yi cikin kwana 4 hakan ta tabbata. Kamar yadda kuke gani, ga su nan yadda aka kama su a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar, ma'aikatanmu na FDS masu ƙwazo da jajircewa wajen tafiyar da aikin su na tsaro a cikin ƙasa sun yi nasarar kama wannan munafukai azzalumai wanda suka shigo daga cikin arewacin Najeriya. Wai su a nasu nufi wai suna so a yarda da su ne a wannan maganganun da suka yi akan cewa wai su 'yan sojoji ne na ƙungiyar nan wadda take ƙoƙarin kawo ƙarshen zaman lafiya a cikin ƙasar Najeriya. To me ya kawo su cikin ƙasar Nijar shine ayar tambaya. Kuma wa suka sanar ma suna so su shigo cikin ƙasar Nijar domin gudanar da fatiri na yaƙi da ta'addanci? Ba su sanar ma da kowa ba, kuma sun shigo cikin ƙasar Nijar gaba gaɗi ba tare da sun sanar ma da wani ba, ko kuma gwamnatin ƙasa ta sanar da zuwansu ba, ko kuma sun tanadi wata takarda ta musamman wadda take nuni da cewa an san da zuwansu ko kuma suna da alaƙa da abin da suka faɗi. Wai a yanda suka yi bayani kan cewa wai su ba ma 'yan ƙasar America ba ne baki ɗaya, ɗaya ɗan ƙasar America ne, ɗaya ɗan Italy, biyu 'yan Australia. Ka ji fa wannan tsabar ƙarya da wannan tsabar ƙoƙarin yi ma ƙasa zagon ƙasa. Kuma kamar yadda kuke gani, kun gan su nan ɗauke da hotonsu da sojojin ƙasar Najeriya, wanda yake nuni da cewa da akwai ma'aikatan ƙasar Najeriya da sanin su sojojin wannan na ƙasar America suka shigo cikin ƙasar Nijar. Hakan ya sanya ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta fitar da sanarwa akan cewa Nijeriya tana ma Nijar zagon ƙasa a harkar diplomasiya. Ba muna zargin 'yan ƙasar Najeriya talakawansu ba ne, a'a, shugabanninsu ne azzalumai wanda ba su son zaman lafiyan ƙasar Nijar. Wannan kwanciyar hankalin da ake yi a cikin ƙasar Nijar ta tsone musu ido, domin gani suke kamar wata kishiyarsu ce tana zamana lafiya, su kuma suna cikin lalan hali. Magana ta gaskiya, ya kamata gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ci gaba da ɗaukan matakai kuma ta tsaurara tsaro a wannan iyakar ta Nijar da Najeriya, ta baza jami'an tsaronta a duk wasu wurare wanda suka san wannan azzalumai za su iya kutsowa cikin ƙasar ta Nijar ba tare da an yi shiri ba. Kuma muna jinjina ma wannan dakaru namu na FDS, Allah ya taimake su, Allah ya ƙara ba su nasara. Duk wani mugu ko muguwa, duk wani mai ƙoƙarin ganin ƙasar Nijar ta tozarta, to Allah ya tozartar da shi. Su kuma shugabanninmu da dakarunmu, Allah ya riko da hannunsu, Allah ya ba su sa'a da rabo akan duk abin da suke yi na alkhairi. Zandar TV Benchcat ce ta shirya muku wannan labarin.
Barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu gabatar da su a yau innan Juma'a. Muna 6 ga watan Safar, hijira fa ya halitta daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya daidai da ranar 9 ga watan Agusta, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su.
Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar Firaminista, inda a wannan rana ta Juma'a ne Firaminista shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranci karɓar wata gudunmuwa daga hannun kamfanonin sufuri guda biyu da ke cikin wannan ƙasa ta ta Nijar, kamfanin Rimbo da kuma STM, da suka yi abu a zo a gani na taimaka ma gwamnatin majalisar CNSP, musamman ma inda suka yi abu a zo a gani na ba da bos bos guda 16 domin gudanar da zirganiyar ɗalibai na wannan ƙasa ta ta Nijar. Wayannan sabbin motoci dagal da wayannan kamfanoni guda biyu na Rimbo da na STM da suka ba da amma a zo a gani ne. Wannan yasa Firayim Minista shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine ya je da sunan shi da kuma sunan shugaban kasa shugaban majalisar CNSP Brigadier General Tchiani Abdulrahman da dukkanin mambobin gwamnatin sa na ya ƙarfafa musu akan wannan ƙoƙari da suka yi na kishin kasa da kuma iya wuce. Bayan kammala karɓar wayannan motoci ne Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi tsokaci gaban manema labarai, ga abin da yake cewa.
Wato alkawari ne wasu daga cikin 'yan kasuwarmu, musamman ma shugaban Rimbo da STM, suka ɗau alkawarin da za su kawo tallafi goyon bayansu a tafiyar da ake na al'amuran ƙasarmu, musamman ma na kokuwa mu kwaci kanmu. Na nuna musu ya cancanta a ce kada wasu baƙi su zo su riƙa abin da ya yi su da suke cikin ƙasa. Su masu hannu da shuni ya zamanto sun kawo wato goyon bayansu. To a shi ne suka ɗau alƙawarin za su kawo wannan manyan motoci guda 14. Shugaban ƙasa ya ɗau alƙawarin 'yan makaranta, musamman ma na jam'iyya, za a ba su guda bakwai. Saura kuma da suke ciki jihohi guda bakwai su ma za a kai musu a rarraba musu. To wannan kaɗan ne daga ciki yadda ya cancanta, tunda an ba mu umarnin tattara kuɗaɗen da za a saya wanda 'yan makarantarmu, musamman ma 'yan university, za su wadata, tunda su ne manyan gobe. To abin da ya sa muka zo nan yau da safe, kuma da sunan shugaban ƙasa muna musu godiya. Allah ya saka musu alkhairi, kuma ya zamanto wanda suke saura 'yan ƙasa masu hannu da shuni su ma kowa su tashi a zuwa gina ƙasa ta mu ce na mu duka.
Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine kenan a yayin da yake jawabi bayan karɓar wayannan bos bos 16 da kamfanin STM da Rimbo suka taimaka ma wannan ƙasa ta Nijar, musamman ma zuwa ga ɗalibai. Yabon gwani ya zama dole, da fatan Allah zai saka musu da alkhairi. Daga nashi waje, ministan da ke kula da harkokin wajen ƙasar Nijar Bakary Yaou Sangare a wannan rana ta Juma'a ne ya gudanar da wata gana wata musamman da jakadan tarayyar Najeriya da ke cikin wannan ƙasa ta ta Nijar, wato Muhammad Sani Usman. Ya gana ne da minista musamman ma kan hulɗar da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Bayan ganawarsu, jakada Sani Usman ya yi wa manema labarai bayani kan babban makasudin da ya sa ya gana da minista, ga abin da yake cewa.
Na zo ne in tattauna da mai gida minista na Foreign Affairs akan kasan an yi maganganu kwanakin nan. So a cikin bisa maganganun da aka yi, mu kuma ni na ga kaman in ba mu zo mun tattauna ba, abubuwan ba za su yi kyau ba. So tsakanin Najeriya da Nijar dai 'yan uwa ne, ba abin da kuma zai raba mu. So in an yi wani magana, in dai akwai yadda za a gyara, tilas ne kamata ya mu gyara. To abin da ya kawo ni kenan, kuma mun tattauna, muna neman yadda za a gyara abubuwa. Saboda dangantakan da ke tsakanin Najeriya da Nijar ai ba tun yau ba ne, dukkanmu nan an haife mu a cikin wannan dangantakar ne. So kuma 'ya'yanmu ma za su zo da Najeriya da Nijar, kowane gwamnati zai wuce, amma Najeriya ba za ta wuce ba, Nijar ma ba za ta wuce ba. So a bisa haka ne na ce zo mu tattauna mu ga inda za a gyara, kuma insha Allah kwanan nan kwa za a gyara.
A safiyar innan ne gwamnan jihar birnin Yamai Janar Birgediya Asuman Abda Haruna tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya suka kasance a wato garin Saga. Wannan kuma domin kaddamar da shirin nan na taimaka ma gunduma ta huɗu da ta biyar, musamman ma akan wato takin zamani ko kuma angre da gwamnatin shugaban kasa shugaban majalisar CNSP Birgediya Janar Tchiani Abdulrahman ta ɗauki alkawarin ganin cewa za ta dafa ma manoma na wannan kasa ta ta Nijar. Wannan taki na zamani da aka so sayar da shi a cikin farashi mai rahusa, akan sayar da buhun shi ɗaya ne jika 5 maimakon jika 28 da idan mutum zai sai wato zai saye shi a kasuwa. Akan haka ne bayan kaddamar da wannan shirin, gwamna Janar Birgediya Asuman Abda Haruna ya yi tsokaci gaban manema labarai, ga abin da gwamna ke cewa.
Abun da kawo mu nan ga Saga, gwamnati ta kawo ma al'umma taimako, abun da aka ce ma engrais ton 200 na arrondissement communal Niamey 4 da 4 da 5, saboda su ne kenan bakin isa. Wanga engrais da an ka kawo ton 200, kaka aka saida shi, shine aka ce saidawa da alhoma. Kaman ka kawo jika 5 a baka engrais saku da ke tashi jika 32. To ga taimakon da gwamnati yake na yana kawo bisa kan ton kinga da an ka kawo 200. Amma kuma bayan wannan ba saku guda kaɗai mutum ga isa ba, sai ya samu hanya ya sai har saku huɗu. To kun gani ko? To yanzu kenan inda ka kawo jika 20 ana baka engrais da zai tashi kamar jika 100. To ga ƙoƙarin da gwamnati ya kawo mana yau. Kuma na biyu, kaman an ka kawo kuma ton na engrais 40, an ka ce wanda ba su da ƙarhi a diba fi sabilillahi a ba su suma saboda su tashi aiki cikin gonakinsu. To wannan ton 40 kuma ana rarrabawa duka cikin arrondissement communal, kowane samu nashi. To don kaga abun da ka muna son maza maza daga bakin yanzu agriculture fara rabawa duk wanda ka kawo kuɗin shi, dan jika shi 5 a bashi buhun shi, ko ya kawo jika 20 a bashi saƙon su huɗu ya taya ta aiki. Wanda bai da komi kuma a bashi ya ta yi fi sabila ta yi aiki. Kun gane ko?
To ko dai su ma daga nasu waje waɗanda suka ribanci wannan shirin sun bayyana gamsuwarsu da farin cikinsu da fata alkhairi zuwa ga magabata na wannan kasa ta mu ta Nijar akan yadda suke faɗi ka tashin ganin cewa manoma sun gudanar da aikin noman su cikin tsanaki. Wannan baiwar Allah ta yi magana da sunan ilahirin waɗanda suka ribanci wannan shirin, ga abin da take cewa.
Mun ji daɗi wanga taimakon, ba so guda ba ake kawo mana shi. Wannan jiko na uku ne a cikin commune 4. Kuma yana taimakon producteur ƙwarai. Lalle manoma suna jin daɗin wannan taimakon da ake musu, saboda abin da zaka sai a lisafta jika 28 huɗu, kun san da in dai su hudda shi ne ba sa iya saye ba, sai dai su sa haka nan a yi tarmaha mara buka abin da an ka samu wannan shi sai a ce abin da Allah ya kawo. Amma yanzu ga wannan taimakon da gwamnati take yi, gaskiya an kawo sauƙi ƙwarai sosai, yadda mai gari ya gai. Gaskiya muna maraba da wannan. Kenan yana maka in shinkafa kake yi da wani ko salati ko wata tomati da jardin ɗinka yana yi. In shinkafa kake yi da hatsinka yana yi. Kuma zai isa insha Allah.